Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. A ci balbal kashi na shida. Washe gari da yamma ta dawo makaranta a gaje, sallar la'asar kawai ta yi, ta bi lafiyar gado ta kwanta tana hutawa. Mummy ta shigo ɗakin, "Nafisa, ba dai baccin yamma kike ba?" Tashi ta ta zauna tana faɗin, "A'a Momi, ina dai hutawa ne." "Oh, to ki tashi, kina da baƙo a waje." Cikin mamaki ta ce, "Baƙo kuma, Momi?" "Eh, ni kowa ya ce a faɗa miki, na manta. Idan kin je dai kya ga kowaye." Tashi ta ta ɗauki hijab ɗin da ta yi sallah ta fito tana mamakin waye. Don ita sam ba ta ba da fuska ga samari 'yan bana bakwai bare har su zo neman ta gida. Tana fitowa ta tarar da saurayin da ya kawo su jiya yana zaune cikin adaidaita. Fitowa ya suka haɗa ido suna yi wa juna murmushi. Nafisa ta gaishe shi cikin girmamawa. Ya amsa yana murmushi kafin daga bisani ya ce, "Dama na dawo makaranta, na fito da adaidaita zan je wajen nema. Ina duba sai na ga kin manta da jakarki. Shine na ce bara na kawo miki." "Allah sarki, gaskiya na gode sosai. Kaga sam hankalina bai bani na barta ba. Ina godiya sosai." "Ba komai," ya faɗa yana mai miƙa mata jakar ta karɓa. Ya juya zai shiga daidaita ta ce, "Baka ji ba?" Ya juyo yana kallonta cikin murmushi ta ce, "Sunana Nafisa, kaifa?" "Abdulhadi." "Allah sarki, kana da kirki sosai." Ta buɗe jakarta ta ba shi katinta wanda yake ɗauke da adireshi ɗinta da kuma nambarta. Ya karɓa a ransa yana mai jinjina sauƙin kai irin nata da son mutane. Wannan shi ne silar haɗuwarsu. A hankali shakuwa ta shiga tsakaninsu har soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu ba tare da sun ankara ba. Sai dai a ƙasan zuciyarsa yana mai jin tsoron kar ya rasa ta, musamman idan ya tuna irin kuɗi da matsayin mahaifinta. Shi kuma ɗan talaka ne kuma maraya, wanda mahaifinsa ya rasu tun kan ya san kansa. Su 10 ne a wajen iyayensa, shi ne na takwas. Haka ya taso cikin gwagwarmayar rayuwa da taimakon yayyensa da kuma 'yar sana'ar da yake yi ya samu yake yin karatunsa. Bayan ya kammala karatunsa, aiki ya gagara samu. Kasancewar samun aiki a gwamnatin yanzu sai idan kai wani ne ko kuma kana da wani a cikinta. Hakan ya sa ya dinga sana'ar adaidaita sahu. Bayan haɗuwarsu da Nafisa ya bar sana'ar adaidaita ya dinga zuwa kasuwa da ɗan jarinsa har Allah ya sa wa sana'ar albarka, ya buɗe babban shago yana sayar da kayan kicin. Ya watsar da zancen aikin gwamnati. Bayan Nafisa ta kammala karatu ta fitar da Abdulhadi a matsayin abokin rayuwa. Babu ja iyayenta suka amince suna mai yaba wa zaɓinta. Haka ɓangaren iyayen Abdulhadi kowa sai son barka yake. Ana faɗin zai auri 'yar masu kuɗi. Yayin da dangin Nafisa suke ganin duk tarin masoyin da take da shi ta rasa wa za ta aura sai talaka. Ta yi kamar ba ta san me suke faɗa ba. Ana ta shirin biki, ranar sun fita rabon kati, Aisha ta ce, "Allah koyaushe na tuna haɗuwarmu da Abdulhadi sai ne ta mamaki. Ashe rabon za ku yi aure ne ya sa mota ta tsaya." Cikin dariya Nafisa ta ce, "Ikon Allah kenan, kin san lamarin aure ko a wacce duniya mijinka yake sai kun haɗu idan har lokacin haɗuwar yayi." "Haka ne gaskiya, Ubangiji Allah ya sa mijinki ne har mutuwa ya kuma sanya alkhairi." "Amin ƙawata, ke ma Allah ya kawo nagari." "Amin." Bayan aure. Suna zaune lafiya cikin farin ciki, duk yadda Nafisa ta so ƙara masa jari ya ƙi karɓa, a cewarsa ta fi so koyaushe ya zama mai neman na kansa, idan har ya ce zai dinga karɓar kuɗin hannunta kamar ya zama cima zaune ne. Ba da ranta ya so ba ta ƙyale shi, domin da ta matsa fushi yayi yana faɗin ta raina arzikinsa ne, sai da ta ba shi haƙuri kafin ya haƙura suka dawo daidai. Suna matuƙar nuna son junansu da kuma mutunta juna. Nafisa mace ce da ta iya tarairayar miji da nuna masa tsantsar so, shi ma Abdulhadi mutum ne mai ƙoƙarin sauke nauyin iyalinsa da nuna mata so. Da farko ba ta da matsala da inna da kuma danginsa, tana kyautata musu sosai. Sai dai irin yadda inna ta ga yana nuna Nafisa so da kulawa, Sai ta fara jin haushi, tana ganin kamar Nafisa ta magance mata ɗa ne. Sauran 'yan uwansa mata suna zuga ta, daga nan matsala ta fara. Sai ga haihuwa shiru, ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Ai kuwa Inna ta ce ina wuta in saka Nafisa. Duk abin da ke faruwa ba ta taɓa faɗa wa iyayenta ba, sai dai ta kuka ita kaɗai. Ba ta kuma fasa kyautata musu ba. Koyaushe Abdulhadi cikin lallashinta yake da ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Ci gaban labari. Maganar Inna ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. Yawwa, dama tun ɗazu kai nake zaman jira. Nafisa ta kalli ƙofar shigowa falon, Abdulhadi ne yake shigowa. Ya ƙarasa gaban Inna ya zauna. Barka da wuni, Inna. Barka. Me likitan ya ce? Ta jeho masa tambayar tana mai kafe shi da idanu. Kallon Nafisa yayi da kanta yake a ƙasa tana kuka ƙasa-ƙasa. Duk sai ya ji tausayinta ya rufe shi. Cikin tsawa Inna ta ce, ba kallonta na ce ka yi ba. Juyo nan ka gani. Faɗa min me ya ce? Kuma wallahi ban yafe maka ba idan ka min ƙarya. Hankali tashi ya ce, me zafi Inna? Ke haƙuri, ban taɓa yi miki ƙarya ba, kuma insha Allah wannan karan ma ba zan soma ba. Ato, ai tunda abin ya shafi agwal ne, tsab za ka iya. Yanzu dai faɗa mini na ji. Ya ja numfashi ya furza a hankali kafin ya ciro takardar a cikin aljihunsa ya miƙa mata. Ta baya da hannunta tana faɗin, me za ka wani bani? Ai ka san ba sanin komai ne abokan naku ba. Faɗa min kawai me yake ciki? Ba na son jan zance. Nafisa matuƙar ƙage take ta ji me likitan ya ce. Tana kuma cikin zulumi da fargaban me za ta ji. Inna, kamar dai yadda bincike ya nuna, daga ni har Nafisa babu mai wata matsala ta rashin haihuwa. Kawai dai lokaci ne bai zo ba. Cikin farin ciki Nafisa ta ce, Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ta yi maganar tana mai share hawayen fuskarta, kallon ta yake idanunsa cike da tausayinta. Ki bar hamdala, dan ba yarda ne da wannan ba. Inna, idan har biki yarda ba, za ki iya zuwa ki kai wa duk wanda kika yarda da shi ya duba miki sakamakon. Ya yi maganar yana mai bata takardun. Kin karɓa ta yi ta ce, ko dai hakan ne dole sai ka yi aure. Cikin sauri ya ce, aure kuma Inna? Ai na ga babu sauran wata matsala ko? A wajenka ne babu sauran matsala, amma aure dole sai ka yi shi. Matuƙar ina numfashi a doron ƙasa. Nan na zo ko ruwa matarka ba ta bani ba, bare kuma abinci. Nafisa ta kalle ta da sauri, daina kallo na da idanunki masu kama da na mayu. Ko ƙarya na miki? Haƙuri Abdulhadi ya dinga ba Inna tare da yi wa Nafisa faɗa, ya sa ta ba Inna haƙuri, ya ce ta je ta kawo mata abinci. Inna ta ce ba za ta ci ba tunda har sai da ta roƙa. Haka dai ta bar gidan tana ta faɗa da sake jaddada masa sai ya ƙara aure. Tana fita ya janyo Nafisa jikinsa yana mai bata haƙuri da kuma lallashinta. Cikin murmushi ta ce, ni Allah ba komai, duk wata damuwa ta ta tafi. Na ji daɗi da har ba mu da wata matsala. Wata rana idan har da rabo za mu samu bebi. Batun aure kuma ka ƙara aurenka kamar yadda Inna ta buƙata. Ba mamaki sanadin hakan dukkanmu mai farin ciki. Samsam ban da ra'ayin ƙara aure a yanzu dai Nafisa. Ba na so na ƙara wa kaina damuwa. Kar ka sa wa ranka ƙarin aure ƙarin damuwa ne. Kai dai ka yi biyayya wa Inna. Ka ƙara auren. Insha Allah ba za ka yi da na sani ba. Fatan mu mu gama da su lafiya. Shiru yayi bai iya cewa da ita komai ba. Allah kaɗai ne ya san irin damuwar da yake ji a cikin zuciyarsa. Anti Maryam ce ta shigo gidan ta tarar da Nasir yana ta kuka shi kaɗai a tsakar gida. Ta ƙarasa shigowa da sauri tana faɗin, kai Nasir, me ya same ka? Ina uwar taka ne? Ta kai hannunta za ta ɗauke shi ta ga yayi fitsari. Ta je ta ɗibi ruwa ta masa tsarki. Sannan ta ɗauke shi, nan take ya shiru. Sai ajiyar zuciya yake. Ranta ya ɓaci ta shiga ɗakin Na'ima ta samu tana bacci. Ta kai mata duka a baya, firgit ta tashi tana soshe-soshe. Idanunta suka sauka akan Anti Maryam, ta shagwaɓe murya tana faɗin, kai anti, mene miki daga zuwa sai duka? Hararar ta Anti Maryam ta yi kafin ta ce, dalla can, kin zo kina baccin asara, kin bar yaro yana ta kuka, ko wane ne ya zo ya ɗauke shi ba sani zaki ba. Ni ban ji ba ne shi yasa. Kina nan dai da halinki Na'ima. Anti Maryam ta yi maganar tana mai ture wasu shirgen kaya ta zauna akan kujera, tana zama ta ji ta zauna akan lemon ruwa. Da sauri ta tashi tana faɗin, Me ya kawo ruwa akan kujera? Ko ɗakin naki yana yoyon ruwa ne? A'a, Nasir ne ya fitsari. Cikin faɗan takaici Anti Maryam ta ce, kin dai ji haushi Na'ima wallahi. Allah ya yi miki sauƙi. Gaskiya na gaida Aminu. Ina zan iya ko zama minti 5 a ɗakin nan? Dubi ko ina kaya, babu shara, ga uban zarnin fitsari, tsakar gidanki datti, kai Na'ima, kin shiga uku. Wallahi son jikin nan naki sai ya kai ki ya baro ki tashar da na sani. Ta jiye Nasir tana faɗin, dama Umma ce ta matsa na zo na duba mata ke. Kin daina kiran waya kuma ba kya zuwa, don ba don ita ba da ba zan zo ba, tunda ba kya zuwa wajen kowa. Kamar za ta yi kuka ta ce, ai dama na sani tunda inna ta rasu shikenan kowa baya yi da ni, dama ita kaɗai ce mai sona sai kuma baba. Ku kuma kun tsane ni, komai ne a wajen ku bana bajinta, laifi ne, ba ruwanku da halin da nake ciki. Hawaye suka zubo mata a fuska. Tausayinta Anti Maryam ta ji ta zauna akan hannun kujera tana kallonta ta ce, Na'ima, ki ji ni da kyau, ba son ki ne ba ma yi ba, halinki ne ba ma so. Kin san dai babu ta yadda za a yi uwa ta ƙi ‘yarta, haka kuma mu ‘yan uwanki ba za mu ƙi ki ba. Zuciyarki ce take miki wannan mummunan karatun, sannan ta ya za mu san halin da kike ciki bayan babu ruwanki da mu? Matar Yaya Hadi ta haihu, kowa ya je, amma ke biki je ba. Ko me ake a dangi ba kya zuwa. To ya kike so mu yi miki? Ta zuba mata idanu duk ta rame ta yi duhu, duk da dama can ba wani fari ne da ita ba. Shiru Na'ima ta yi tana mai ci gaba da yin kuka. Ajiyar zuciya Anti Maryam ta yi kafin daga bisani ta ce, faɗa min me yake damunki? Ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, Anti Aminu ya daina sona, wulaƙanta ni yake, baya cin abinci na, baya zaman gida, sannan ko Nasir baya son ɗauka, ko yaushe kyararsa yake. Murmushin takaici Anti Maryam ta ce, ni wallahi ban ga laifin Aminu ba, ko ni da nake mace kuma 'yar uwarki, wallahi ruwan gidan nan ba zan iya sha ba. Zaman awa ɗaya ba zan iya yi ba Na'ima, ballantana kuma shi da yake mijinki. Duk abin da kika ga yana miki, ke ce nan kika janyo wa kanki. Idan har kina son ganin farin ciki a gidan aurenki, lallai dole ki gyara halinki. Wannan son jiki ki ajiye shi, ki zama mace mai tsafta, mai iya tarairayar miji da nuna masa so ta ko'ina. Ba wai so a baki ba, har a wajen shimfiɗa. Dole a matsayinki na mace ki kwantar da kai, ki nuna masa shine a samanki sai yadda ya yi. Amma ke duk waɗannan kin rasa su. Ya kawo min ƙararki, na zo na miki faɗa, na miki nasiha, amma duk a banza. Kin ƙi sauyawa, ta ya shi zai sauya? Cikin turo baki Na'ima ta ce, ai dama ko ba kwa ganin laifinsa sai nawa. Ni ce akan rashin daidai, shi ne akan daidai. Cikin jin haushi Anti Maryam ta tashi sai tana faɗin, wannan ne babban kuskuren ki Na'ima, kin kasa fahimtar kuskuren ki, ballantana har ki yi ƙoƙarin gyarawa. Koyaushe gani kike akan daidai kike. Kin ga kenan baki shirya gyara aurenki ba. Ni kin ga tafiyata. Tunda kina lafiya, alhamdulillah, zan faɗa wa Umma. Bata jira jin me Na'ima za ta faɗa ba, ta sa kai ta fita. Ita ma kuma dama ba ta da niyyar ta ce komai ɗin don haushin Anti Maryam take ji. Tana zaune a kan tabarmar tsakiyar ɗakinta ta yi tagumi. Allah kaɗai ne ya san irin damuwar da take ciki. Yau kam ta ƙudurce a ranta duk wacce za ta faru sai dai ta faru. Amma ta gaji da irin wannan rayuwar. Juyawa ta tana kallonsa, baccinsa yake hankalinsa kwance. Ta kai dubanta kan 'ya'yanta da suke bacci, ta tashi ta matsa kusa da katifarsa da yake a kwance. A hankali ta kira sunansa, Abdul. Shiru. Ta kai hannunta ta ɗan bubbuga katifar, ya juyi yana buɗe idanunsa cikin magagin bacci ya ce, wai me? Ka tashi ina so za mu yi magana. Kuma babu lokacin magana sai yanzu da dare, salon ki katse wa mutum jin daɗinsa. Cikin sanyin murya ta ce, don Allah baban 'yan biyu ka tashi mu yi magana. Yana tsaki ya tashi yana faɗa, na tashi, faɗa min me? Ta ja numfashi ta furzar kafin daga bisani ta ce, baban 'yan biyu, anya kuwa rayuwa za ta yi a hakan? Me kuma aka yi? Murmushin takaici ta yi, har ma tambaya ta kake? To ni wallahi na gaji. Idan har na jure a baya, yanzu ba zan maka ƙarya ba, ba lallai ne na iya jura ba. Ya watsake daga baccin ya matso kusa da ita Ya riƙo hannayenta cikin lallashi ya ce, "Na sani Aisha, kina haƙuri da ni. Don Allah kar ki fara gajiya. Komai zai wuce, wata rana kamar ba yi ba. Ke dai ki ci gaba da addu'a. Ina samun aiki komai zai zama tarihi." Ta fuske hannunta ta dube shi tana girgiza kai cikin raunin murya ta ce, "Baban 'yan biyu kenan. Ni na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Kullum maganar kenan. Talaucin nan fa zan iya cewa kai ne ka ɗora wa kanka shi." "Kamar ya ni na ɗora wa kaina? Dama mutum yana ɗora kansa wahala? Sosai ma kuwa. Baban 'yan biyu, kana da lafiya. Ka ce ba za ka nema wa kanka ba. Kai dole sai aikin gwamnati. Sam baka san ka yi sana'a kamar da taro ta zama sisi ba. To ta ya rayuwa za ta yi a haka?" Ya gyara zamansa yana fuskantar ta ya ce, "Aisha, sana'a za ta yi babu jari ne? Wallahi da jari. Kai ne dai ka kashe zuciyarka. Sau nawa yayanka da babana suke baka jari, amma da an baka da ka salwantar da su, har sun gaji sun zuba maka idanu. Ko ba jari, ai za ka iya yin dako ko aikin ƙarfi. Ko ka tashi ka nemi na kanka, ko kuma duk abin da zai faru ya faru." "Me kike nufi da duk abin da zai faru ya faru?" Ta ɗaga kafaɗanta ta ce, "Oho," cikin jin haushi ya ce, "Shikenan, ai sai ki je ki duk abin da kike jin zaki." Ya koma ya kwanta ya bar ta zaune tana tunanin ta inda za ta shawo matsalarsu. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.